Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Kano a Yau, kuma shirin Barka da Rana daga tagwayen tashoshinmu na talabijin na Rahma TV da kuma Rahma Radio. Shi ne bisa al'ada mukan tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, musamman a matakai na ƙasa, jihohi, har ma da dukkan ɓangarori na rayuwa. Musamman mukan ba da ƙarfi akan abin da ya shafi ilimi, lafiya, tsaro, tattalin arziki da kuma zamantakewa ta al'umma a dukkan matakan da muka ga dace ɗaukar batun tattaunawa a kowane lokaci. Idan ba manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata kwanakin baya mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suke wannan ƙasa, wanda kuma ke gudanar da kasuwancinsa a jihar Kaduna kuma ɗan asalin jihar Katsina, Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue, wanda muka tattauna da shi akan batutuwa daban-daban, musamman abubuwan da suka shafi ƙasa da jihohi, inda muka tattauna da shi kuma ya fito da wasu alƙaluma da wasu bayanai da suke da alaƙa da yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Katsina. To, wani lokaci mun yi aikin da yake na tsari na aikin jarida wajen ba da dama ga kowane ɓangare da ake tuhuma ko kuma ake bayani a kansa bisa zargi na ya kare kansa kuma ya bayyana irin abubuwan da aka faɗa a kansa, wanda zai zama ƙa'ida kenan ta aiki ta jarida da abin da ake kira balancing. Domin sami lambar waya ta shi mai bai gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai, wanda mun tuntuɓe shi a saƙonni daban-daban. Baya ga wannan saƙonni wanda ba mu samu amsa daga gare shi ba, kuma mun rubuta takarda bisa sahalewar hukumar gudanarwa ta waɗannan tashoshi guda biyu, inda muka kai takarda har zuwa jihar Katsina, wanda kuma aka karɓi takardar. Har zuwa yanzu dai ba mu ga wani jami'i daga gwamnatin jihar Katsina ya shigo kuma ya zo ya yi bayanai game da shi kalaman da Alhaji Mahadi Shehu ya gabata a wannan lokaci ba. Za mu ji yau kuma Alhaji Mahadi Shehu, wanda nake farin cikin gabatar da shi a wannan shiri, wanda yau muna tare da shi a wannan lokaci. Za mu kasance da shi, amma kafin mu shiga batun Katsina, za mu kalli wasu batutuwa da suke da alaƙa da ƙasa baki ɗaya, musamman 'yan wannan kwanaki an samu wasu abubuwa da suka shigo wa al'umma daban-daban, musamman matakin da aka yi na ƙarin kuɗin litar mai da ake sha a ƙasar nan kenan, da kuma batun da ya shafi ƙarin kuɗin wutar lantarki da al'umma suke biya, sauran batutuwa da suke da alaƙa da tsaro da batutuwa daban-daban da za mu kalla. A madadin hukumar gudanarwa ta waɗannan tashoshi guda biyu na Rahama Rediyo da Rahama Talabijin, mu ne Alhaji Mahadi Shehu, barka da zuwa wannan shiri namu na Barka da Rana.
Barka kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya, ya Kaduna?
Alhamdulillah.
Alhaji Mahadi, kwanakin baya mun karɓi bakuncin ka a wannan tasha tamu ta Rahama Rediyo Talabijin. Mun yi batutuwa da kai da dama kuma mun kalli har batun da ya shafi ƙasa. Kafin mu shiga jihar Katsina, wadda ita ce jihar ka, kuma da irin bayanan da ne a farkon shimfiɗa, za mu so mu fara kallon batun da yake da alaƙa da halin da ƙasa ta samu kai a ciki, musamman batun nan na ƙare-ƙare da aka yi na ƙarin kuɗin wuta da kuma kuɗin fetur da al'umma suke sha. Za mu so mu ji me ka kalla akan wannan mataki da aka ɗauka da gwamnatin tarayya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle an yi ƙarin kuɗin mai. Lalle an yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. Lalle an yi ƙarin haraji kwana-kwanan nan. Amma ni ban sani ba ko masu kallon mu da sauraron mu ba za su ji daɗin maganganun da zan yi ba. Don maganganuna na farko shine ina taya 'yan Najeriya murna. Murna ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai.
Murna, Alhaji Mahadi.
Murna, ina ƙara taya 'yan Najeriya murna gaba ɗayanmu da aka samu ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai da ƙarin haraji. Kuma ina masa jaje. Da gangan na fara gabatar da murna kafin jaje. In kuma zan yi bayani, sai in fara bayanin jaje kafin in yi na murna. Menene jaje? Idan ibtila'i ya faɗa ma mutum, jaje ake masa, a masa addu'a. Ƙarin wutan mai, ƙarin kuɗin mai da ƙarin wuta da ƙarin haraji, ibtila'i ne ya faɗa ma 'yan Najeriya.
Farkon magana shine la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai da ƙarin haraji zai ƙara jefa 'yan Najeriya a cikin tsananin halin rayuwa. Dama ana cikin tsananin halin rayuwa, sai ga ƙari ya zo. Abinda za ka saya na wuta ₦10, sai dai ya sai maka abin ₦5. ₦100 ta sai maka abin ₦50. ₦1,000 ta sai maka abin ₦500. ₦100,000 ta sai maka abin ₦50,000. ₦1,000,000 ta sai maka abin 500,000. Haka, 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 haka. Bi ma'ana, an karya darajar kuɗi da gangan. An karya darajar kuɗi a lokacin dama ba su da daraja. Wannan kenan. Na biyu ma'anar shine, kai mai saurare da kallo, in ka je kasuwa, kai ma 'yan kasuwa adalci. Idan ka je mai markaɗen niƙa wadda ke amfani da injin niƙa na lantarki, kuɗin lantarkinta ya linka 100%. Saboda ka kar ka samu mamaki za ta ƙara linka ma kuɗin markaɗenka, ko na kokko, ko na kayan miya, ko na komi ma. Mai faci mai amfani da kuɗin mai, mai amfani da man fetur ko wuta, in ka je faci zai linka ma kuɗinka. Duk abin da ka sani already ya riga ya tashi a ƙasar nan. Sannan shi kuɗin da ke shigo ma ɗan adam, ga wanda ke da kuɗin shiga kenan, suna nan yadda suke, su ba su ƙaru ba su linka ba. Wanda kan ba su da kuɗin shiga sai yadda Allah ya su, ba a ma maganan cewa kuɗin su sun taɓarɓare, da ma ba su da su. Saboda ka za a samu ƙarin yunwa, ƙarin talauci, ƙarin fatara, ƙarin ƙuncin rayuwa, ƙarin ciwo. In aka yi wasa babu za ta ƙara rasa mutane, a koma sace-sace su ƙaru, kashe-kashe su ƙaru, don ba kowa ke da haƙurin babu ba. Wannan abun zai jawo koma baya a rayuwar ɗan adam, a rayuwar 'yan Najeriya. Zai kawo rashin kwanciyar hankali da yawa. Auratayya za a rasa, saboda duk inda aka barka ba ka iya ci da iyalinka. Wasu ba su iya haƙuri, tafiya za su yi. Za a rasa auratayya da yawa. In aka yi wasa za a rasa su. Ƙarshen ta a bar 'ya'ya, wani gida ba uwa, wani gida uba ya gudu, tarbiyyar su ta shiga cikin haɗari. Wannan shine aspect na jaje da kuma hango abin da zai jawo ba, zai biyo ba na wannan ƙari da aka yi. Murna kuma ita ce shine, wallahi 'yan Najeriya, ina taya ku murna saboda wannan ƙarin kuɗin mai da aka yi, da ƙarin kuɗin wutar lantarki, da ƙarin da aka yi na haraji, wallahi ci gaba ne dimokuraɗiyya ta samu a Najeriya. Me yasa yake ci gaba? Ai in ka ɗauko baya abin da aka ga mutane kafin a zaɓi gwamnatocin ƙananan hukumomi da na jiha da na tarayya, babu ɗan siyasa da bai alkawarin zai inganta rayuwar ɗan Najeriya ba ta hanyoyi daban-daban. Ba irin alkawarin da 'yan majalisar dattawa da na jihohi da na tarayya da gwamnati, shugaban ƙasa, ba irin alkawarin da ba su yi ba. Alkawarin nan kuma suna nan a kan intanet, suna nan a gidajen rediyo, suna nan a gidajen talabijin, kowa san alkawarin da aka yi. Wannan alkawarin ba su yi daidai da halin ɗan Najeriya ya samu kashi a cikin yanzu. Mai girma shugaban ƙasa duk inda ya ce kamfa yake cewa bai yiwuwa a riƙa biyan kuɗin tallafi, subsidy na kuɗin mai. Ya ce kuɗin subsidy na kuɗin mai cuta ce, yaudara ce, subsidy ne. Ba inda bai magana akan magana ya kamata rayuwar ɗan Najeriya ta inganta ba, saboda arzikin mai da muke da shi da arzikin mutane da sauran arzika da muke da su. Gwamnoni da yawa sun yi alƙawurra babu iyaka, amma yau an farka babu wanda ke cikin kuncin rayuwa a Afirka da ɗan Najeriya. Ƙasashen da ba su kama arziki ba sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu ni'ima, sun fi mu kwanciyar zuci. Suna kasuwanci, suna zamantakewa, suna harkokinsu a cikin natsuwa, suna da matsalolinsu, amma bai kai matsalolin da Najeriya ke fuskanta ba. Ci gabanmu shine aƙalla yanzu kan mage ya waye. Aƙalla yanzu ba a ƙara zowa a yi mana alƙawura na iska wanda mun san ba za a cika ba. Aƙalla yanzu Wannan abun ya ba 'yan Najeriya dama su kalli mutum a cikin fuskarsa in ya zo maganan alkawari. In ya ce masu shi mai gaskiya ne, ku ce a'a, da an muku alkawura a bisa ga gaskiya. Da yawa mutane sun zo sun ce muku su masu gaskiya ne, amma yanzu kuna ganin gaskiyan nan ba ta taka rawar komi ba wajen inganta rayuwarku. Ku ba mu ƙuri'a, su ce a'a, ba mu ba ka ƙuri'a sai mun zanna da kai, mun tantance, mun yi rubutu mu da kai. Ni wane ina neman matsayin gwamna a jihar ku, mu yi rubutu ga abin da ne alkawarin zan yi muku. Wannan rubutu a je a masa kwaskwarima a kotu, ya zama ne in bai yi ba, don dole ya ce maku shekara ta farko in Allah ya yarda kowace mazaɓa aƙalla zan yi maku rijiyar burtsatse guda 10 da tanki da lantarki mai amfani da wuta mai amfani da hasken wuta don ku riƙa samun ruwa. Sannan cikin shekara ta biyu, kafin shekara ta biyu da hawana, duk wata makaranta da ta lalace ko asibiti lalace ko hanya, zan gyara su, zan inganta da su, zan sanya masa kayan aiki da kojiri da kayan aiki da magunguna. Sannan zan tabbata cewa duk wanda ya saci kuɗi a ƙarƙashina, in dai na sani na gani, wallahi ko ɗan gidan wane ne zan yi maganinsa. Ya muku alƙawarra waɗanda ke yiwuwa a rubuta, a sa hannu, a samu shaidu, a je kotu, a yi rajista. In ya saba, ku kai shi kotu. In ba da wannan abin da aka yi mamu na rashin alkawari ba, na saba alkawari, ai da ba za mu samu wannan tunanin ba. Kuma kar a ƙara gaya maku wani ɓangaranci. A'a, ni dai an sha nawanci, ba mai ƙara zowa ya ce mani ni ɗan arewa ne ka ban ƙuri'a, ko ni musulmi ne ka ban ƙuri'a, ko ni bahaushe ne, ko bayarabe, ko inyamuri, a'a. A kan rariya a tace kowa, a tace, a fitar da hatsi daban, tsaba daban, abin gari daban. Ka gane kowane ne kake haka da shi. Ba ruwanka da jinsinsa, ba ruwanka da addininsa, ba ruwanka da yarensa, ba ruwanka da ɓangarancinsa. In dai ɗan Najeriya ne, abin da ake so kai ɗan Najeriya ka ɗauka daga yau shine ka ɗora shi akan al'adal wal ihsan, adalci da ihsani. Zai maka mulki tsakanin shi da Allah, ya maka adalci ko da bai son ka, ya maka adalci ko da addinin ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko da yaran ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko ba garin ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko da kana zama ƙauye, kana zama birni, ya baka hakkinka ko da baka san hakkin nan ba. In ya maka haka, in dai zai iya maka, kuma yana da tarihi, yana da shaida haka, wannan shine shugaba. Ba inda aka ce sai mutumin arewa zai fitar da arewa daga cikin ƙangi take. Ba inda aka ce sai musulmi zai taimaka musulmi. Tarihin musulunci ya tabbata mana da cewa a lokacin da musulmi suke neman kariya, suke neman taimako, suke neman mafaka, ai ba wajen musulmi suka je suka samu wannan ba. Wanda ba musulmi ba ne ba, kowa san tarihin nan, wurin shi suka je, kashi suka je, ya ba su mafaka, ya ba su masauki, ya ba su abinci, ya ba su kariya. Aka biyo su har Habasha, aka ce ya kamata a zo a koma da su, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. A ƙarƙashin babin adalci ya kira su ya ce, to ga 'yan uwanku sun zo sun je suna son a koma da ku, kun yi kaza, kun yi kaza. Kissa mai tsawo ce, amma dama aka ba su suka kare kansu, suka yi kariya mai tasiri mai kyau. Ya hana a koma da su, ya ci gaba da ba su kariya har suka koma, aka samu nasara, aka samu galaba, aka samu fatahu Makka. Ba musulmi ba ne ba. Saboda haka.
Alhaji Mahdi, bari mu barka haka tunda an shimfiɗa. A gwamnatin tarayya ta ba da dalilai da ya sa ta yi wannan ƙari. Ta ce an samu kai a cikin hali na matsin tattalin arziki sakamakon wannan annoba ta COVID-19, wanda shi ne ya sanya suka yi ƙarin domin a cike giɓin da aka samu a kasafin kuɗi. Ya ka kalli wannan?
Malam, kafin magana COVID-19 ba an ƙara kuɗin mai ba? Kafin magana COVID-19 an ƙara kuɗin mai. Wannan shine ƙarin kuɗin mai na huɗu. A nemi wani dalilin dai a bayar. Mutane ne ke ƙasa ƙasar nan manya-manya shekara da shekaru akan harkokin mai, an tatse mu. Jiya na ga mai minista na information Lai Muhammad Ya zo ya ce cikin shekara 10 abin da aka bada subsidy, tallafin mai, triliyan 10.5, triliyan 10.5 aka bayar.
Ba biliyan ba.
Ba biliyan ba, triliyan. Da kan shi minista yana nan akan intanet. Abin da aka bada tallafin mai kenan. Sai ka tambaya, su wane ne ke shigo da man nan? Mutane masu gane cewa man nan wa man mu ne, mu ke saida shi a matsayin ɗanyen mai. Cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da zalunci ya hana dukkan matatan man musu tace mai. Sai mun ɗauki man nan mun kai shi waje, mu kai shi a tace shi a arha, a dawo mana da shi a ƙasanmu a tsada mu saya, saboda an hana matatan man mu. Dukkan matatan man yanzu su ake ce mai end of time technology, ba su, an wuce wurinsu, an wuce iyakarsu, sai dai sabuwa. Kalilan mutane ba su kai 100 ba sun riƙe jiyojin wuyan mu 'yan Najeriya gaba ɗaya, sun talauta mu, sun kwashe mana dukiya. In an ba da kuɗin nan 10 trillion, inda kuɗin nan suna nan suna kai komo cikin mutane, ba talauci ƙasar nan. Ana ba da kuɗin nan suke ɗauke su gaba ɗaya ɗab su kai su ƙasashen waje. In aka aje ƙasashen waje, su ne ke sa dala ba ta sauka har abada. Ɗan boko da ya sata, tsohon ma'aikaci da masu haɗa 'yan kwangila suna kwance a cikin gida, sai kawai su ɗauko dala miliyan 1 daga Amerika. In suka kawo, suna da miliyan 400.
Kuɗin Najeriya.
In suka ɗauko miliyan 2, suna da miliyan 800. In suka ɗauko miliyan 3, suna da biliyan 1 da miliyan 200. Ba aikin fari, ba aikin baki. Lokacin da aka ba su kuɗin dalar nan, an ba su kuɗin dalar nan ta hanyar Central Bank a cikin zahuta mai sauƙi. Shi yasa 'yan boko waɗanda suka saci kuɗi da 'yan kwangila masu haɗa, 'yan kasuwa masu haɗa baki da gwamnati ana sata kuɗi, ba su ƙara barin dala ta sauka, ba su ƙara barin naira wallahi ta mutunci. Ƙarshen ta, kafin ƙarshen shekarar nan a ce a rubuta, sai dala ta kai ana canza ta sai ka ba da naira 500 sannan a baka dala ɗaya.
Amma yanzu ga suna wani yunkuri na cewa za a dinga ba da dala duk dala miliyan dala 100,000 ne ko nawa?
Malam Nafi'u, idan an ba da dala, wa'anda ake ba dalar nan ai ana ba su ne don su sayar. Wa'anda suke sayan dalar nan ai wa'anda ke sata kuɗi ne a naira, su sayar da su da su, suke dawowa kasuwar fage su sai wannan dala su ɓoye a gidajensu. Ai matsalar kalilin ɗin mutane sun hana mu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma daɗin gobe saurin zuwa. Duk abin da kai mai sata kuɗin gwamnati za ka sata, kai ɗan kwangila mai haɗa baki da kai a ɗebi kuɗin gwamnati a ƙiyin aikin ko a aikin da bai kai kuɗin da aka baka ba, ku raba kuɗin da kai da shugabannin gwamnati, jami'an gwamnati, da kai da ake ba, kai mai aikin banki, da kai MD na banki, da kai GM na banki, da kai regional manager banki, wanda ake haɗa baki da kai a kawo kuɗin sata ka sa su a cikin wani account mai sarƙaƙiya wanda ba a gane sunansa. Dukkan ku wallahi kusan cewa duk abin da aka tara na dukiya na duniya, duk abin da ɗan Najeriya zai sata ko zai taimaka a sata, duk dukiyar da za a tara wallahi ba za ta kai dukiyar Ƙaruna ba. Dan shi bayi 40,000, wani wuri an ce 4,000, wani wuri an ce 400, wani wuri an ce 40, su ke ɗauke da akwatan makullan inda dukiyar Ƙaruna take. Duk kuɗin da za ka tara, eh, saboda yawansu ba ka kai Ƙaruna. Inda kuɗi na hana mutuwa, da Ƙaruna bai mutu ba. Ƙaruna ya mutu, me ya bari? Ya bar mummunan tarihi. Kai ma abin da za ka bari kenan bayan mummunan tarihi. Idan iyakarka da ƙwarewarka shine munafinci da gutsuri tsoma da shiga shugula da yaudara da ƙarya, duk tsiyarka ba za ka kai su Hamana ba da rundunoninsu. Ina su Hamana? Allah ya darkake su. Suna ina? Suna kabari. Me suka bari baya? Mummunan aiki. Duk abin da suka bari baya aka koyi da shi, yana nan yana bin su a cikin kaburburansu. Duk irin abin da za ka yi, an riga an gama. Ɗaliban sira sun san babu abin da ke ba su tsoro ko abin da ke birge su.
In ka ga mutumin kirki yanzu ya birge ka, in ka tuna mutanen kirki cikin sira, sai ka cewa ba kashi aka fara ba. In ka ga mutumin banza yana rishin mutunci, yana yaudara, yana cuta, in ka diba sira an yi wanda ya fi shi. Amma dukkan su Allah ya gama da su, ya darkake su. Saboda ka ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Fir'auna? Duk irin turjiyarka ga mulki, da tursasa mutane ga mulki, da cin mutuncin mutane a mulki, da tsorata su, da firgita su, da zubar da jininsu, da hana masu kwanciyar hankali, wallahi ba kai Fir'auna ba. Tun da har yau ne ba a samu wanda ya ce shi Allah ba ne ba, duk iskancin mutum. Fir'auna ko ya fito kiri-kiri ya ce shi Allah ne. Ina Fir'auna? Allah ya gama da shi, ya darkake shi, ya aje su a ɗakin tarihi a matsayin abin koyi ga wanda zai yi koyi.
Wannan al'amari ya shafi ɗaukacin jama'a da dama, wanda kama daga ma'aikata da ɗaiɗaiku da waɗanda suke da alaƙa da rayuwa dai, matuƙar mutum yana doron ƙasa, to wannan abu na ƙari ya shafe shi. Akwai ƙungiyoyi da ake ganin na ma'aikata ne da na 'yan ƙwadago da sauransu, da irin wannan ƙungiyoyi masu wanda an samar da su ne domin su nusar da gwamnati irin halin da al'umma suke ciki. Za mu so mu ji bayan mun dawo daga hutu ya ka kalli ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyi. Masu kallon mu da sauraro, ana tare da shirin Kano a Yau kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama da kuma gidan rediyo Rahama, wanda muke karɓar bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke Kaduna, kuma ɗan asalin jihar Katsina, wanda kwanakin bayan muka karɓi bakuncinsa, kuma a yau muka ƙara dawowa da shi domin dai mu ƙara tattauna batun da ya shafi ƙasa, musamman wayar da kan al'umma da kuma nuna mahukunta irin ayyukan da ya kamata a ce sun ba da ƙarfi a kai, domin dai al'umma su sami romo na demokradiyya kamar yadda yake a tsarin na demokradiyya. Za mu je hutu na taƙaitaccen lokaci, insha Allah da zarar mun dawo za mu ɗora, da fatan za a dakace mu.
A yanzu haka Rahama Talabijin na sanya ƙayatattun shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da ke shafin Instagram da kuma Twitter. Za ku iya samun ƙayatattun shirye-shirye da suka haɗar da tattaunawa da 'yan siyasa mabambanta ra'ayi daban-daban.
Na ga illa da aka yi wa arewacin Najeriya.
Kan a zo a gyara airport ta Malam Aminu Kano.
Nishaɗantarwa.
'Yan matan garin ga kowacce ta ci kwalliya, amma ba kamar yani.
Faɗakarwa.
Mutum yakan kwanta ya tashi ba tare da sanin abin da zai faru gobe ba.
Ilmantarwa.
Iyayenmu mata sun wulaƙanta dokar takaba.
Wasanni.
لأحمد موسى، لا أبدا، لا يرفض الهدايا، لا يرفض الهدايا، مع تسديدة قوية قوية قوية.
Al'adun gargajiya. Labarai da rahotanni.
An haifi Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1910.
Wayar da kai tsakanin ma'aurata.
Shi da aure na gaskiya na sunna, in an yi shi muddin rayuwa ake yin sa, ba a yi masa lokaci.
Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Duka za ka iya samun shirye-shiryen da kake so a shafukanmu na sada zumunta da ke Twitter da kuma Instagram.
Kamar yadda muka sanar da masu kallo su cewa muna karɓar bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke Kaduna, kuma ɗan kasuwa, wanda muke tattauna da shi akan batutuwa daban-daban. Alhaji Mahadi, kafin mu tafi hutu na taƙaitaccen lokaci, na yi tambaya akan ina 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da na 'yan kasuwa da sauran ƙungiyoyi makamantansu da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda yawanci an samar da su ne saboda su nusar da gwamnati ko su nuna musu rashin amincewa da wani tsari da suke ganin zai iya haifar da naƙasu ga al'ummar da suke wakilta. Ya ka kalli ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman akan wannan batu na ƙarin wutar lantarki da kuma shi ƙarin haraji da ka ƙara bayyana mana cewa, da kuma batun shi ƙarin kuɗin mai?
To, bari in faɗi wasu daga cikinsu. Ka ga NUPENG, ka ga TUC, ka ga NLC, ka ga NULGE, ka ga ALGON, duk sauran waɗannan mutane sunayen ƙungiyoyi ne wanda ya kamata su wakilci hakkunan mutanen da ke mambobinsu, da ma'aikata, da 'yan kasuwa, da dukkan sauran mutane. Amma waɗannan ƙungiyoyin wallahi an wuce su kwata-kwata, suna nan cikin daula. In ka ga gidajen da shugabannin su gina a jihohinsu da tarayya da Lagos da Abuja, sai ka yi mamaki. Ba su wakiltar kowa sai junansu.
Kamar yaya?
Ba su kulla komi. Ai inda an san za su iya, inda akwai organized labor, wa'annan ƙungiyoyi inda an san suna da karsashi, gwamnati sai ta yi taka, sai ta ji tsoro. Amma gaba gadi ba tuntuɓa ba komai, gwamnati ta zo ta san ba abin da za su iya yi. An riga an san farashin su a kan faifai, an riga an san sun zama magen ƙurya. Magen ƙurya ita ce magen da ke maɓera maraba, marhabin, lale, barka da zuwa, ta gyara mai gado, ta ɗora shi akan katifa, ta sa masa rago, ta riƙe shi, ta sa mai fanka, ta sa mai gidan sauro, ta ce mashi ayi bacci lahiya. Da sa in ya tashi, ta ba shi abinci, ta ba shi madara, ta ba shi ruwa, ta ba shi guziri na daudawa da kuli-kuli, ta ce mashi a dawo lafiya, bayan kamata ya ta cinye shi. Ita ce magen ƙurya. To waɗannan ƙungiyoyin su kuma abin da ake ce magen ƙurya, ba su da amfani, ba su da tasiri, ba su ayyana ma ɗan Najeriya komai ba. Kuma ka jira ka gani, ai an ƙara kuɗin man yau kwana nawa, ba abin da za su yi. In ma ka ga sun yi wani abu, shi ne ake ce ma kwashe tabarma kunya. Abin da suka yi kenan, ba abin da za su yi. Kuma su san cewa wallahi duk wanda ya shiga a cikin kunci da su da gwamnati, sai Allah ya tada sirrin lahira ya masa tambaya. Saboda wannan abin fa da aka yi, kaga wani shi ne zai zama sanadiyar rabuwa aurensa. Dan notice za a bashi gidan haya, bai iya biyan haya. Mai gidan haya kuma da hayan ne yake ci abinci, tada shi za a yi. In aka tada, sai dai ya mai da mata gidansu, shi kuma ya koma kusa ɗakin mamansa ko mahaifiyarsa ko zauren gidansa don kwana. 'Ya'yan shi kuma ko oho, shi zai kawo sanadiyar yara su fita daga makaranta ta boko da ta arabi. In aka yi sa'a, aka rashin sa'a, wasu su su koma 'yan manga, wasu a sace su, wasu a sace a yi maganin tsafi da su, wasu su koma ana musu fyaɗe. Ba abin da ba zai ja mu ƙananan yara ba da manya-manyan yara masa abin yi. Sannan shi zai kawo ƙarin cuta. Dama yanzu duk ƙasar nan ba asibitin da zaka je, kila sai dai asibitin cikin villa ko asibitin gidajen gwamnati, amma ba inda zaka je a baka magani kyauta. Talaka in ya fara rashin lafiya, sai Allah zai kawo masa sauƙi, ba inda zai je ya samu. Saboda haka ciwo zai ƙaru, kuɗin magani zai ƙaru, kuɗin ganin likita zai ƙaru, kuɗin abinci za su ƙaru, kuɗin haya zai ƙaru, kuɗin mota zai ƙaru, ba abin da ba zai ƙaru ba. Shi kuma talaka ba abin da nasa na kuɗin ya ƙaru. Ma'aikacin gwamnati ake biya albashi a ƙananan hukumomi da jiha da tarayya, albashin shi na ne da yake. Ƙaryar da aka yi aka ce an maida masa albashin su yanzu da ƙaranci 30,000, an masa increment. Wannan harajin da ƙarin kuɗin mai da ƙarin kuɗin lantarki sun janye wannan albashin, sun maida albashin da ma'aikaci yanzu, ƙaramin ma'aikaci, an maida shi 10,000 a wata. Haka haka abinda 30,000 za su sai masa yanzu da wannan ƙarin, abin 10,000 kawai za su iya. Wannan 30,000 sun koma naira 10,000. Ƙarshen ta ma sadaki sai ya ƙaru. So na ƙari na aure mana, ai darajar ta rage. In za ka yi lehen naira miliyan 1, sai ka yi na miliyan 2. In baka da miliyan 2, sai dai ka koma ta zuru ko kuma ka riƙa fyaɗe ko ka rabin mata. Kaga an ɗabbaka zina, an ɗabbaka ƙarya, an hana mutane maza da mata yin aure kawai saboda son zuciya na wasu mutane. Daɗin gobe wallahi saurin zuwa.
To, tun da ka faɗi waɗannan ƙungiyoyi da ake tunanin za su iya yunƙuri wajen ganin cewa sun taka birki ko kuma sun nasar da mahukunta. A ka'ida ta doka, majalisa tana da abin cewa misali game da wannan ƙari, tunda su ma suna wakiltar al'umma ne a ɗaya ɓangare na misali na mulkin dimokuraɗiyya, akwai majalisa, zartarwa da ɓangaren shari'a.
Ina da wani labari mai sahihanci. Wallahi kafin a ƙara kuɗin man nan, da shugaban Senate Ahmad Lawan, kuma yana jina, da shugaban majalisar tarayya Femi, da mai rinjaye a majalisa, da mai mafi rinjaye a majalisar dattawa da ta wakilai, da wasu mutane guda uku sun je sun samu shugaban kasa, kuma wallahi suna jina, suka ce mashi, "Ranka ya daɗe, jinjinan nan ta ƙara kuɗin man nan, ina maka maganan fiye da wata ɗaya da rabi da ya wuce, kar a yi. Mu wakilan mutane ne, mun san halin da mutane suke ciki a ƙauyuka da birane, kar a ƙara." Sun je.
Sun same shi.
In dai shi ne wakilci gaskiya, sun je sun same shi, Sun gaya masa, amma bisa ga alama ya ji su ne ko ya saurare su ne, saboda ƙarshe dai an ƙara kuɗin man nan. Abin ban sha'awa shine kariya ta farko, sai ƙaramin minista na mai sai fito ce mutane wallahi ƙarin kuɗin man nan wallahi ya fi ƙarfin shugaban ƙasa ne, bai ma san an ƙara ba. Abin da minista ce kenan, yana akan intanet, shugaban ƙasa bai san an ƙara kuɗin mai ba.
Ƙaramin ministan mai kenan.
Eh, to wannan shine kusan cin fuska da mutunci na ƙarshe na 'yan Najeriya. A farka, a rena mana wayo, a ce wai shugaban ƙasar Najeriya, inda mutane miliyan 200 suka rataya a wuyansa da hakkinsu da rayuwarsu da mutuncinsu da komi nasu, wai a ce an farka wasu 'yan tsirarin mutane suka ƙara ma Najeriya da kuɗin mai ba da saninsa ba. Sai dai a kai wannan labarin a kasuwa ko ta Balogun ko ta Mile 12 ko ta Ariariya, ko a kai ta kasuwar Kwari, ko a kai ta kasuwar Kutungu, ko a kai ta kasuwar Illela, ko a kai nan kusa da wani gida da ake ce ma Kwari, inda ake aje mahaukata. Inda irin tunanin ni dai bai shige ni ba. In kai ya shige kamar Nafi'u, ya yi daidai da kai. In ya shiga sauran masu rare, ya yi daidai ku. Amma irin wannan tunanin, irin wannan bayanin, wallahi ba zai shige ni ba. Misalinsa shine kana da gida da kai da matarka da 'ya'yanku da guda biyu, akwai ɗaki sufiya, sai aka kana ta gyaran ɗakin nan, ka gyara shi, kai mai komi. Ran nan sai ka fita, kafin ka dawo sai wata mata ta zo da kayanta da komi, hada makullin ɗakin nan, ina jin ka kai mata jiya, ta zo ta tare a cikin ɗakin nan. Da ka dawo ka da wannan matan, sai matarka ta ce maka, a sai na ga wata mata ta to ta buɗe ɗaki ta shiga Da kayanta.
Da kayanta.
Ce wallahi ban san da ita ba. Kana tsammanin matarka mahaukaciya ce? Ko jiya aka sallamo ta daga gidan mahaukata, wallahi ba za ta yadda ba. Komin ƙarancin rayuwarta ba za ta yadda ba. Ko da tana kan shan magunguna wanda ke hana mantuwa, ko da tana ta fito da cikin hauka, ba za ta yadda ba. Mu ma ba za mu yadda irin wannan tunanin ba.
Irin wani abu ne.
Tunani bai mana ba wallahi. An ƙara kuɗin mai, an ƙara kuɗin mai. In za ku ɗauka, ku ɗauka. In ba za ku ɗauka ku abin da kuka ga dama. Ni irin abin da ga mutane kenan, duk abin da ya yi. Amma a dawo a ce ma wai shugaban ƙasa wallahi bai sani ba, hankali na bai ɗauka gaskiya.
To menene abin yi yanzu kafin mu tafi jihar Katsina?
Ai abin yi shine, idan Bahaushe na cewa kwaɗin da ya fi ƙarfinka ka maida shi wasan.
Ya fi ƙarfin kenan yanzu.
Idan al'amari ya fi ƙarfinka, musamman kai talakan Najeriya, a duk tuciyar mu talaka ce. Talaka fa na Najeriya, masu wahalar da shi gaba ɗayan Najeriya ba su kai miliyan 1 ba gaba ɗaya in ka tara su.
Dukkansu.
Eh, da kake yin maganar majalisa, ai mu misali matsalar faɗin talakan Najeriya, a talakan Najeriya matsalar sana nan ƙaramar hukumar sa da jiharsa. In ba matsala ta tsaro ba da wasu abubuwa, me ya haɗa da shugaban ƙasa? Gwamnatin tarayya kowane wata ta ɗauki kuɗi ta ba jihohi, ba aikin fari ba aikin baƙi. Jihohin nan an ba ƙananan hukumominsa kuɗi. Gwamnoni akasari sun ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi, sun haɗa da nasu, su nemi kuɗin nan kisa na gilla. Sun hana ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi su yi aikin da tsarin mulki ce a wasu. Wasu ma ba su da. Misali garin Katsina, tun da aka hau wannan gwamnatin tsoro ake a yi zaɓen ƙananan hukumomi.
Ba a yi ba?
Ba a yi ba har yau, yau shekara 6 an ƙi kuɗinsu. Kuma ƙananan hukumomin Katsina, kuna ji na, in ba ku yi magana ba ku da Allah, babu wani shugaban riko na ƙaramar hukuma wanda ke ganin kuɗinsa da ake kawowa daga gwamnatin tarayya. Wa'annan kuɗin gaba ɗaya an tilasta su sun je Access Bank. Kowace ƙaramar hukuma ta buɗe akawun Access Bank, nan ake zuba kuɗinta. Kuɗi na shigowa ƙarshen wata, sai a kira su a kedikwatar ƙaramar hukuma ƙarƙashin kwamishina gwajo-gwajo, sai a ba su takarda su sanya hannu. In ban da albashinsu da albashin ma'aikatan ƙaramar hukumar da na malamai da overhead, duk kuɗin nan sai a maida su a cikin joint account na Ministry for Local Government, shi ma a na Access Bank yake.
Ba adana musu ake ba?
Ba adana musu ake ba, ba abin da ake musu, sai sata kuɗin ake ma. Hadi na ƙara jiddawa, ina da hujja cewa tsakanin shekara wata shida, watan 6 na shekara 2015 zuwa watan 4 April na wannan shekarar, Billahi azum, an saci biliyan 72 a ma'aikatar ƙananan hukumomi na Katsina.
Sata ne?
Sata, sata aka sata biliyan 72. Ina nan ina da hujjoji. Daɗin gobe saurin zuwa, ko an ƙi yanzu za a yi nan gaba. Ba inda ake sata a jihar Katsina irin ma'aikatar ƙananan hukumomi, da sanin manya-manyan jami'an tsaro. Ba inda ake gagarumin sata wadda kuma tafi wannan sai ofishin sakataren gwamnatin Katsina, Mustapha Inuwa. A wannan cikin wata 59 ya salwantar, ya wulakantar, ya sata, ya sama da faɗi kuɗi wanda adadinsu biliyan 52 na kuɗin tsaro.
Ba matsalar tsaro ba ce ta jihar ta Katsina?
A'a, kuɗin tsaron nan ƙananan hukumomi ake kwashe ma kuɗi a zuba a cikin security escrow account. Jiha ta ɗauko kuɗi ta zuba a cikin security escrow account. Wallahi wani asusu ne. Wallahi in ka ga da ake ɗiba kuɗin nan, wallahi duk imanin ka sai ka yi kuka, ko na ido ko na zuci. An sace kuɗin gaba ɗaya, babu tsaro a garin Katsina. Yau akwai 'yan gudun hijira a sansanin gudun hijira daban-daban wanda ba mai iya gaya masu adadinsu. Akwai mata fiye da 3,000 an kashe musu mazaje, wasu kuma an kashe musu mataye, wasu an kashe musu 'ya'ya. Yanzu shi talakan jihar Katsina abubuwa uku suka tunkare shi na ibtila'i. Masu satan mutane a ƙauyuka sun talauta su gaba ɗaya. A sace ka, sai a sai da raguna, a sai da awakai, a sai da shanu, a sai da gona, a biya ka diyya. A wai ma a ganganta gwamma sai a sace wannan. An talauta mutanen ƙauye gaba ɗaya. 'Yan sata kenan. Sai 'yan fashi. Yanzu a ƙauyukan Batsari da Sabuwa da Safana da Jibiya akwai hanyar da in za ka wuce sai an kalle ka. In ƙasa ne ka ba da 500, in a kan mashin ne ka ba da ₦2,000, in a cikin mota ne ka ba da ₦5,000. Wallahi kuna ji na, yanzu haka har jiya na je wasu daga cikin ƙauyukan nan kwanan nan, wallahi na gano abin da ke tashin hankali. Suna na a sansanin 'yan gudun hijira, ba ruwa, ba wuta, ba abinci, ba magana mai daɗi. Kwana 3 ma da ya wuce, don rashin imani sai aka aika da manya-manyan motoci wai a kwashe su a maida su koma gidajensu. An kona gidajensu, an kora dukiyoyinsu, an kora awakansu da shanunsu da tumakansu, sun sai da gonakinsu, an kona gidajensu. Idan wa za su je? Amma an je ba ko kuma da aka ba su wai su tafi. In ka ga hotunan su, na ɗauki hotunan su, wannan ga hotunan suna kuka, kai ma dole kai kuka, ko na zuci ko na muraran na ido. Wallahi wannan shine irin halin da jihohi suka samu kansu a ciki. Ni fa a nan arewa, iya inda na je, iya inda na sa akwai alamar gwamnati da gaske ake yi, daga jihar Kaduna sai jihar Jigawa sai jihar Borno. Nan ne za ka tadda ana aiki, za ka gani aiki ake yi, ana gyaran makarantu, gyara na gaskiya. Duka inda na je kenan, ana gyaran makarantu, gyara na gaskiya, ana gyaran asibitoci, gyara na gaskiya, ana yin hanyoyi, hanyoyi na gaskiya, ana biya mutane ɗalibai, ana biya musu kuɗin ƙarin neman ilimi na gaba. Ana yin abu, ba a ce ana yi duka daidai ba, amma dai nan ne kaɗai ke da alama akwai gwamnati. Sauran abu da ban je ba, ba zan shaida, amma dai mu inda muka gani, inda ana irin abin da ake Kaduna da Jigawa da Borno, wallahi da talaka ya samu sauƙi. To gwamnoni sun ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi gaba ɗaya, sun hana ƙananan hukumomi yin komi, ba ruwansu kuma da ƙauyuka. Sun dawo cikin birni, sun koma Abuja da Lagos. An ɗebi kuɗin mutane an sayi gidaje a Kano, an saya a Kaduna, an saya a Abuja, an saya a Lagos, an saya a Dubai, an saya a Misira, an saya a ko'ina, an saya a Makka, an saya a Madina. Saboda ake a tara dukiya, dukiya da ba za a je ko'ina da ita ba, iyakar nan wurin.
Alhaji Madi, ana ta tambaya cewa misali me yasa a wannan lokaci ka mai da hankali ga jihar ka ta Katsina, musamman an ga kana ta fitar da hoto mai motsi da na murya daban-daban, kayi kaso na kaza, na 50 da kaza.
Saboda gwamnan Katsina ni a gabana ya tara mu a nan garin Kaduna, ya tara mu a Abuja, ya tara mu a Katsina, duk naji. Ina da kaset ɗin shi na hoto, ina da kaset ɗin shi na murya. Duk inda ya je ga abubuwa guda uku da yake faɗa. Wallahi in zai samu rabin kuɗin da gwamnatin Ibrahim Shema take samu, Zai mai da Katsina wata 'yar ƙaramar London. Wallahi babu sauran tashin hankali a talakan Katsina. Wallahi dukkan wani aiki na kwangila da mutumin Katsina ko matar Katsina ko namijin Katsina zai iya yi, wallahi ba za ya kawo mutane daga waje su yi ba. To mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Ya ce zai mai da Katsina ƙaramar London in ya samu kuɗin fiye da rabin abin da Shema ya samu.
Wanne ne Shema, tsohon?
Ibrahim Shema. To ga alwashi tsakanin gwamnatin Malam Ibrahim, Malam Umar Musa Yar'adua marigayi, wanda ya gwamnan Katsina shekara.
Alhaji Mahadi, ana ta ganin cewa a kwanan nan kana ta magana kan gwamnatin jihar Katsina, wanda ka da hoto mai motsi na ɗaya har zuwa na 50 da wani abu. Me yasa kake ta magana akan jihar ta Katsina?
Abin da yasa, kafin a zaɓi wannan gwamnatin jihar Katsina, shi yayana
Wane ne ba?
Dallatun Katsina, His Excellency Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari.
Gwamnan na Katsina.
Ya zaga Katsina, ya zaga duk inda Katsinawa suke. Ya zo nan Kaduna ya tara Katsina mazauna Kaduna, ya mana lakca. Ya je Abuja ya tara mu, naji. Ya yi tarurruka daban-daban a Katsina, naje su uku. Ina da kaset ɗin shi na bidiyo da na audio. Duk inda ya je ya campaign, sai ne kusan wata 3 ana tara masu. Suna na ina da su. In ka tace alkawarin da ya kamar misali guda uku, cewa ya in ya samu rabin kuɗin da gwamnatin Ibrahim Shema ke samu, sai ya mai da Katsina ƙaramar London.
Ƙaramar London.
Ƙaramar London. Ina da shi a murya, da na za ka yi mata tambayan da na kawo murya an saka. Ya ce kuma ya yi mutane alkawari cewa duk wani aiki na kwangila tun daga naira 1 zuwa biliyan nawa, in dai akwai kamfani ko ɗan kwangila ko ƙwararre a Katsina wanda zai iya yi, ba za a kawo wani waje daga yi ba. Sannan ya ce ya alkawari zai inganta rayuwar mutanen Katsina, zai rage masu ƙarshen talauci, zai tallafa musu, zai taimake su. Wannan shine kusan takaitaccen abubuwan guda uku da ya faɗa. Mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Na farko, zai mai da Katsina ƙaramar London. Lalle ya mai da Katsina ƙaramar London, amma kafin nan bari in ga muku yadda aka Katsina ta koma ƙaramar London. Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, ya yi gwamnati shekara 8 kafin ya shugaban ƙasa. Ibrahim Shema ya yi shekara 8. Ina da ƙididdiga kuɗin da suka samu gaba ɗayansu, sun samu triliyon 1.
Daga asusun tarayya?
Gaba ɗaya, da kuɗin shiga da komi. Kuma cikinsu ba wanda ya ci bashin ko kobo. Cikin shekara 16 sun samu kuɗi triliyon 1 da biliyan 113 da dubu 540 da naira 680 da kwabo 16 cikin shekara 16. Amma shi cikin shekara 5 ya samu triliyon 1 da biliyan 430 da naira dubu 910 da dubu 913 da naira 910 da kwabo 18. Abin da ya samu kenan wancan cikin shekara 16, shi kuma wannan cikin shekara 5 abin da ya samu kenan. Mutanen Katsina, an mai da Katsina ƙaramar London? Ku ce mani eh, saboda idan kuka je GRA Barhin, idan kuka ga irin gidajen da aka saci kuɗi ake yi, lalle Katsina ta yi kama da ƙaramar London. Amma ba irin London ɗin talaka ba, ba irin talaka ba, London ɗin ma'aikacin gwamnati ba, ba na irin waɗanda ke zama a cikin ghettos ba. Ya koma London ɗin waɗanda suka ƙware wajen satar dukiyoyin mutane. Saboda haka lallai ya mai da ƙaramar da Katsina ƙaramar London, amma a cikin baka.
Wani wanda ya kamata
A ciki shi kan shi, idan aka diba katafaren gidan da shi mai girma gwamna ya nake ginawa a shekarun shi fiye da 70, gidan da bai buƙata, ya saye gidajen makwabta gaba ɗaya. Yana gini wanda in ka ɗauko zuri'ar su gaba ɗaya gidan nan ya masa yawa. Amma saboda guri in ɗan adam ya je yana ginawa. Kuma gidan nan ko ya gina shi ko me aka sa, in dai an gama mulki dai bai iya zama Katsina. Ba dai wannan gidan ba, sai dai ya zo jehi jehi cikin dare, da safe ya koma, saboda wannan gidan ba zai iya bayaninsa ba. Mustapha Inuwa ba zai iya bayanin dukiyar da yake a Katsina ba. Ba wanda aka mutu aka bar kuɗi a cikinsu na gado. Saboda haka bai mai da Katsina ƙaramar London ba ta jin daɗin mutane. Ba hanyoyi Katsina.
A yanzu haka?
Eh, ba gwatoci Katsina, ba taki Katsina, ba abinci Katsina.
Ma'aikata fiye da naira fiye da mutane 30,000 suna bin bashin gratuity ɗin fiye da biliyan 12 da dubu an hana su. Dan an hana su ne ana masu fin ƙarfi. Wannan shekara kuma kai manomin Katsina ka gaya mani an baka taki shekara ta 2020? Ba wani taki ko dai ba wanda ya gani har yanzu ba a ba da taki ba. Yara suna nan gida masu maganar scholarship, sai a tsebi tsirari yau a biya, shi ma don na yi magana gobe a biya, amma suna nan 'yan zangon karatun shekara 2016 zuwa 17, 17 zuwa 18, 18 zuwa 19, 19 zuwa 20, suna neman tsintsi ɗaya ɗaya ana ba su scholarship. Ita ma yanke ta ake, ba a ba su abin da ya kamata a ba su. Eh, asibitoci gaba ɗaya na ƙauye, wallahi ina da hotuna kuma na haska a diba intanet, asibitocin ƙauye da makarantun ƙauye, wallahi billahi karnuka ba su dace su shiga ciki a koya musu karatu ba ko su kwana a ciki ba. Ajin makaranta. In mai so ya koma a cikin Rescue Katsina Urgently a Facebook ya kalli makarantun. Mun ziyarci makarantu sun kai 506. Kai, jihar mu ta Katsina ta shiga cikin halin ha'ula'i. Allah ya jarabe mu da shugabanni marasa tausayi. Amma abin da ya faru shine akwai wani wanda ya fi gwamna, ya fi mataimakin gwamna, kuma shine sakataren gwamnati, kuma ba a yin komi sai da yardarsa, sai da izininsa, sai da amincewarsa. Ya riƙe ma yayana wannan jiyojin guda biyu gab. Yayana gwamna mai girma, shugaban gwamnan Katsina, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ya riƙe ma yayana wuya gam haka, ya hana shi numfashi. Yanzu yayana ma iska yake nema ya shaka, amma Mustapha Inuwa ya hana. Ya ƙwace mashi mulkin da ya alkawari zai yi, ya ƙwace mashi hawa. Ya yau ai inda mutum zai zo ya ce maka, "Wane, e, ina so ka ban naira 800, 141,000, zan biya wasu masu gadi guda 10 da ke gadin wani wurinmu na wuta na Lambar Rimi." Ya baka 80,000, 841,000, mutane 'yan sanda 10, kaga 84,000 ke da ɗari ɗaya kowane ɗaya. Kuma ka sake kwan mutumin nan ka ce, "Ranka ya ɗaya, na mai da albashin nan nasu kowane wata 10,841,000." Ya sake baka izini, ya ce na baka. Ka sake koma ka ce na mai da albashin nan miliyan 24, ya ƙara baka. Ka koma ka ce mai na mai da albashin nan miliyan 30, ya ce na baka, kuma ji a rubuce, ina da wa'annan takardun a rubuce. Ya dawo ya ce maka, "Ranka ya na mai da albashin nan miliyan 56 a wata na mutum 10," ya ce na baka a rubuce. Ka dawo ka ce wani kai ina mai da albashin nan miliyan 194 kowane wata na mutum 10, ya ce na baka. A yi magana fin karfinka, ya fi karfinka, ya ja maka wula idanka, ya rufe maka ido. Ni dai abin na fahimta yayana, ina fatan Allah ya sa idanuwan da ya baka, baccin da aka saka na dole, wani ya tada ka daga bacci, daga dindimi. An sa maka dindimi, an sa ka baccin dole. Kurantar da aka sa maka, Allah ya buɗe maka kunnuwanka ka ji abin da mutane ke faɗa. Bakinka da ya rufe ko aka rufe, Allah ya ba bakinka, yayana, izinin buɗewa, ka ƙwaci 'yancinka, ka ƙwaci mulkinka, ka ƙwaci mutuncinka, ka ƙwaci mutuncin iyayenka da 'ya'yayenka da kakanninka na matayenka da abinanka da mu 'yan uwanka, ka ƙwatan mana mutuncinmu don girman Allah, don san Allah. Amma dai mulki yanzu ba kai ke mulki ba, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna Mustapha Inuwa shi ke mulkin Katsina. Shi yasa nake mamaki, wai yau akwai dattawa a Katsina. Kaɗan daga cikin dattawan nan su ne suka ansa sunansu. Akasarinsu 'yan baran da gwamnati ne, 'yan a ci a gwamnati ne, 'yan bara gwamnati ne. Gwamna ya taɓa tara mu a nan Kaduna bayan ya ci zaɓe, izza ta zo masa, ya tara mutane dattawa, yake ce a nan Kaduna, a da yawa ne sun zo. Sai ya ce masa, "To kun ga wannan 'yan gida ce, ba magana cin mutunci ba ne ko wulakanci, za mu magana ce tsakaninmu da 'yan uwa. Amma ina so in yi tambaya a nan wurin, dukkan ku a nan wurin, wane ne bai zo gidan gwamnati ba ko gidan ne mashi alfarma?" Kowa ya shiru. Ina da bidiyo ɗin nan, insha Allah zan sake shi wata rana. Kowa ya shiru. To ni na san ba da ni yake ba, saboda wanda ka zo ya taimaka ma da kuɗin zaɓe, wanda ya saida maka gida akan tallafi, ai kaga ba da ni yake ba. Kuma ni ya san ban taɓa zuwa gidan gwamnati ba, ban taɓa zuwa nema alfarmarsa ba.
Na san wanda yake.
A wurin.
Kowa ya shiru, aka kasa ba da ansa. Wai akwai dattawa, wai akwai tsakin ma'aikata, wai akwai manya-manyan 'yan boko, wai akwai gasu, wai akwai gasu, wai akwai gasu. Amma kuna gani ana sata dukiyarku, an hana 'yan uwanmu da ke ƙauye zaman lafiya, an tada masu hankali, an firgita su, an maida su 'yan gudun hijira, an sace masu awakai da shanu da dawakai da komi, an yi masu komi, amma kowa ya yi shiru. Kowa wai idan jifa ta wuce kansa ta faɗa kan kowa. Insha Allah in ta faɗa kan kowa, ta kashe kan kowa, za ta dawo kanku, ku da kuka yi shiru. Kuma ran lahira wallahi sai Allah ya tambayi duk wanda ke da izinin yin magana, tun daga masarauta har ƙasa.
Su masarauta baka tuntuɓe su ba, ba sa magana akan wannan batun?
Ka taɓa jin mai martaba sarki ya fito ya yi magana, ko na Daura ko na Katsina? Ba sa fitowa su yi magana. Saboda me? Saboda aljihunsu cike yake da dukiya. Baitulmalin ƙananan, baitulmalin masarauta cike yake da dukiya. Ka diba Fitowa ta 49, ka ji ya irya adadin kuɗin da aka ba mai martaba Sarkin Katsina daga gwamnatin jihar Katsina.
Aka bashi.
Aka bashi shekara ta 2019, 18, 17, 16, an baiwa masarautar jihar Katsina kuɗi fiye da biliyan 1 da miliyan 800. Suna nan ana sakawa a cikin akawun ɗin masarauta wanda ke Access Bank.
Da gudanar da aikin masarautar ne ko?
To ba a dai gudanar da aikin masarauta da su. Wannan kuɗi da aka bayar, na ga mai martaba a cikin ladabi da biya cewa, mai martaba, wannan kuɗin da ake baka duk wata, wallahi ba an baka bane don ka sai gidaje ko a Misira ko a Dubai ko a London ko a Kaduna ko a Abuja ko a Kano. Ba an baka bane ka tsami 'ya'yanka guda takwas ka kai su ƙasashen waje kana biya musu miliyoyin kuɗi suna karatu. 'Ya'yan dogari, 'ya'yan hakimi, 'ya'yan dagaci, 'ya'yan magaji, 'ya'yan mai unguwa, 'ya'yan barwan sarki suna nan lalatattun makarantu a cikin Katsina. Kuɗin nan da aka baka, masu martaba na Daura da Katsina, kuɗin nan da aka baku, an baku ne saboda jin daɗi da walwala da rayuwa ta gwaggunanku da iyayenku da 'yan uwanku da surukanku da 'ya'yayenku da maƙwabtanku da barwanku da masu yi maku hidima da waɗanda ke da rauni a cikinku, ƙauyuka da birni. Hakki ne ku fitar masu cikin waɗannan kuɗi. Amma an farka an ba basarake kuɗi, sarki kuɗi, ba ruwan shi da hakimi, ba ruwan shi da dagaci, ba ruwan shi da magaji, ba ruwan shi da mai unguwa, ba ruwan shi da talaka.
An ga ba a samu su waɗannan ɗin ba sa samu.
Wallahi ina da account ɗin Emirate Council. Kila a wani shirin zan gaya maka, idan kuɗin sun shiga, suna shiga wannan ranar za a zabci akasarinsu a zuba cikin account ɗin wani. Kuma mun bi mun ga yadda ake hidima da wa'annan kuɗin. Talakan Katsina ke ƙarƙashin masarauta ba abin da ya haɗa shi, bai jin daɗin wa'annan kuɗi. 'Yan uwan masarauta ba sa ja daɗin wa'annan hidima. Wai yau a farka a cikin wannan ƙarnin, bayan gwamnati ta yi doka cewa kada wani ya anshi ƙarancin albashi na 30,000, yau an farka a masarautar Katsina na masarautar Daura akwai mai albashin naira 5,000. In baka lafiya da kafin wannan sarkin ya zo, in baka lafiya 3,000 da 5,000 albashi ne wanda ma'aikaci ke karɓa yanzu a wata. 3,000 da 5,000 shine albashin ƙananan ma'aikata na masarautar Katsina da Daura, bayan akwai doka da ce kar wani ya anshi ƙasar naira 30,000. Sannan yau in kana aiki masarauta ta Daura, ban sani ba, amma ta Katsina da wancan sarki mai martaba wanda ya rasu, baban wannan sarkin, kuɗi aka je aka ajiye a asibitin Federal Medical Center. In baka lafiya ka je can wurin a duba ka. Sannan in baka je asibiti ba, akwai kuɗin tallafi da ake ba ruwa, wani bai lafiya, wani matar ta haihu. Yanzu ko in matarka ta haihu, you are on your own, ba wanda zai kalle ka, ba mai sai maka rago a masarauta. In baka lafiya sai dai ka karasa, in baka da riga sai wani makwabcin ka ya nema ya taimake ka. Amma magana a kawo maka tallafi da kuɗi, babu.
To, Alhaji Mahadi, lokaci ya yi mana halinsa, kamar da dama lokaci ne ƙayyadajje da muka ƙara samun damar gayyatar ka cikin wannan shiri a wannan tasha ta mu ta talabijin da kuma rediyo Rahama baki ɗaya. Cikin sakanni 30, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe shine, iya mutanen jihar Katsina, Babu abin da yake dawwamamme sai Allah. Allah ne kaɗai mai dawwama. Wahala ba ta kisa. An ci amanar ku, ana cikin cin amanar ku, an fi ƙarfin ku, amma waɗanda suka ƙarfin ku, Allah ya fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah ya fi ƙarfin komi. Ku duƙufa ku yi ta addu'a, insha Allah Allah zai kawo mana ijaba baki ɗaya. Waɗanda suke fitina a cikin mu, a cikin ku, Allah zai masa tsinci ɗaya ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda yake fitina, Allah muna tawassuli da sunayenka gaba ɗayan su tsarkakakku, da waɗanda suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. Allah, domin waɗannan sunaye naka, kai mana maganin azzaluman da suka hana talakawan Katsina ci gaba, 'yan kasuwa Katsina ci gaba, 'yan makaranta Katsina ci gaba, talakawan Katsina ci gaba. Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai ke da mulki, daga cikin ni'imominka ne waɗanda suke amfani da mulkin nan suna tursasa mutane, suna ci mutuncinsu, da waɗanda suke sarrafa dukiyar mutane akan zalunci da cin amana da haɗama da sama da faɗi. Allah, in sun fi ƙarfin mu, Allah ka ƙwace mulkin nan, ka anshe, ka fisge. In ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayanka waɗanda za su shimfiɗa adalci a duk ƙasa. Su kuma ya Allah, ka kama su a tarkonsu, ka kama su a haɗamarsu, ka kama su a zaluncinsu, ka yi masu tsawon rayuwa su girba abin da suka dasa.
A ƙasa, mataki na ƙasa, sakan 30 na ƙara maka.
Mataki na ƙasa shine duk abin da ya je zai dawo. A san cewa an ƙara kuɗin mai, an ƙara kuɗin wuta, da yawa yanzu ba su iya sayan man, da yawa yanzu ba za su iya sayan wutar ba. Insha Allahu za mu gani ita raran man nan da kuma wuta, don ana rarar su. In kai generating in wuta, in ba a saida ba, ka yi asara. In ka shigo da mai, in ba a saida ba, ka yi asara. Ni fata ta shine, don girman Allah, gobe a ƙara kuɗin mai, jibi a ƙara, gata a ƙara, wata mai zuwa a ƙara. Don Allah a ƙara kuɗin mai sau 1000, yadda sai a farka, sai tsirarin mutane masu ƙara kuɗin man da iyalinsu da abokansu da waɗanda ke da dukiyar gwamnati a hannunsu, su kaɗai za su iya sayan man, su kaɗai za su iya biya kuɗin wutan. Sai a farka, sauran raran man da sauran raran wutan, sai mu ga ina za a saida su.
To, masu kallon mu da sauraro, kimanin sa'a guda kenan muka ɗauka da ku a cikin wannan shiri na Kano a Yau, kuma shirin Barka da Rana. Wannan shirin ne da karɓi bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke garin Kaduna, wanda kuma ɗan asalin jihar Katsina ne, kuma a kwanakin baya mun kasance da shi cikin shirin da muke da shi na musamman. Da yau gashi ya dawo kuma ya kalli batutuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi mataki na ƙasa da ma gwamnatinsu ta jihar Katsina, da irin shawarwarin da ya ba wa mataki na ƙasa ɗin da ita gwamnatin tasu ta Katsina. Alhaji Mahadi Shehu, muna godiya da ka samu a ƙara shigowa wannan tashoshi namu guda biyu. Muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, ahlan wa sahlan.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ta madadin wanda suka taimaka wajen samun nasarar shirin har ya zo gare ku, na fiye hada na gabata nake cewa mu kasance da ku a wani shirin makamancin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.